وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
Wani abu wanda duk kuka ji yanzu yana sukan auren wuri, to bai san ma me aka dosa a rayuwa ba, ko mayaudari ne ko kuma dillali ne. Amma saboda haka manufar abin aure, shi kuma aure Musulunci ya sanya shi ya zama ita ce hanya kyakkyawa ta bunƙasar ɗan adam. Abin da ake samu a aure shine ɗan adam yana da sha'awa ta ya rayu a kan kansa, baya son mutuwa. Sai na da ɗabi'a ta son irinsa ya ci gaba, ya haihu, shi ta ce saman mutuwa. Sannan ɗan adam yana da ɗabi'a ta bauta, ko ya sani ko bai sani, a jikinsa akwai ɗabi'ar sai ya bauta wani abu. Ya zaga wani ya bauta wa rana, wani ya bauta wa adda, wani ya bauta wa gishiri, haka dai da sauran so da gariza ce ta ɗan adam. In ka ga ya yi daidai, to sai annabawa ne alaihi salatu wassalam suka kama hannunsa suka ɗora shi akan daidai ɗin, to shine zai tafi akan daidai. Saboda haka Musulunci sai ya tsara cewa da mace da namiji daidai suke a gurin halitta. Shi mutum ne, ita ma mutum ce. Alfarmar jini da ta namiji da ta mace da ɗaya ne. Sannan alfarmar mutunci da ta mace da namiji ɗaya ce. Sannan alfarmar rayuwa da mutunci ita ma da ta mace da namiji duk abu ne wanda yake guda ɗaya, ba bambanci. Abinda Allah ya ɗora wa namiji na sallah shi ya ɗora wa mace, in ya ɗora namiji na azumi haka ya ɗora mace, haka zakka, haka haji, haka yin ilimi wanda yake na farilla aini, dole sai an samu wannan. To wayannan su ne abinda Musulunci ya tsara. To in aka zo aka ce aure za a yi, to mutane a yanzu ta kai sun sakandanta da yawa, har mata sukan ce su suna ganin da dama an raba ba maza, maza duniyarsu daban, mata ma duniyarsu daban. Kuma suna ganin mata bautawa kawai maza suke a zaman aure. To kaga wannan wato akwai alamar rashin tunani a ciki. Me ya jawo haka? Ai wato ruwa baya tsami banza. Me ya faru? Mata ya kamata su tambaya, ya aka yi maza suke wahalar da su kuma suke bautar da su? Ya aka yi yanzu ake samun sabagiji? Don yanzu na san a nan karan akwai 'yar shekara 60 budurwa ce gidan mahaifinta. Suna nan yanzu mai shekara 45 kusan kwaila ce. Abin ƙara yawa yake, ƙara yawa yake. Watanni kamar 3 da suka wuce mun je tafiya, mun tara a Misira kawai akwai sabagiji miliyan 19. Dukkaninsu sun yi wuce wannan, ko aure suke da ke za su haihu, amma ta haihu sai a ce ba ma jikanta ba ne, jikan ɗanta ne. Me za ta yi? To dai ba Allah kuma la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mu muka yi wani abu wanda duk kuka ji yanzu yana sukan auren wuri, to bai san ma me aka dosa a rayuwa ba, ko mayaudari ne ko kuma dillali ne. Amma in maganar gaskiya ce, aure baya yiwa a yanzu. Sabagiji suna nan yawa suke ta yi, sai wa suke ta yi, yawa suke ta yi. Sannan an yi aure sai ya taɓarɓare, sai abin ilalace ba dogon lokaci. Me ya jawo? Mata abinda ya jawo suka samu kansa akan wannan, da kuma iyaye sauka daga turbar da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo mana da ita, ita sai aka sauka. Ta ina aka sauka? Annabi alaihi salam ya gaya mana wanda za a aura.
Namiji in an zo neman aure mai ake so? Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, illa tafa'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Wanda da ya zo neman aure abu biyu ake kulawa: ɗabi'unsa da kuma riƙonsa da addini. Annabi alaihi ce in ba ku aura masa ba, to fitina da ɓanna mai girma za ta auku a doron ƙasa. Shi ko alaihi salamu mayan ɗigu anil hawa. Yanzu da ba a ji ba an faɗa cikin wannan gararin, ko ba a nan ake ji ba sai an je kiyama. Wannan so mun taɓi ne. To an rabu da wannan. A nan aka yi tambaya wata rana, wata sa tambaya wai in talaka ya zo neman aure ko za a bashi? A nan an yi wannan tambayar in ba ku manta ba. Al'umma ta zama haka, auren babu manufa, kowa akwai buƙatarsa a ciki. To abin da ya cuci mata da kuma iyaye shine an mai da ya mace da ita da turmin atamfa a kanti da ɗaya suke, da buhun shinkafa da buhun suman bita da katan ɗin sukari da ɗaya suke. Me ya ɗaya? Duk mutumin da izo kanti, in kana sai da atamfofi kawai farashi zai tambaya. In ka faɗa masa, in ya kawo ya baka, bashi za ka yi. To haka ya mace aka mai da ita yau. Ita ma ba a binciken waye wannan, daga ina ike, wace ɗabi'a ce da shi, wa yake gaya masa ya ji a danginsa, duk ba a buƙata. Shi ma in ya zo da ita tana wanke-wanke a wani guri ya ga kyan jiki, shi kenan sai ce yana so, shi kenan bai san me ya faru ba, shi ma sai ya tafi. To wannan a nan aka samu kai a wannan cewa mata suna cewa bautar da su ake, su ne ba su iya zaɓen miji ba. Ƙur'ani ya ba mu labari kuma sira ta ba mu labari. Annabi Musa alaihi salam ya yi tafiya, ya je gari wanda yake shine Wadi Shu'aib. Da ije nan ya tadda ‘ya'yan Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam suna kiwo, ya ba su ruwa, ya ba dabbobinsu ruwa, i komai. Shi baƙo ne, bai san yanayin rijiyar ba, sai mutum wajen 50 40 sun haɗu ake iya ɗaga abin ƙyauren a buɗe, shi na zuwa sa hannu kawai ya ɗauki. So da Allah ya hore masa ƙarfi. Wata nan da ya taɓa yin munajati ya tafi, su ga shiru bai dawo ba, sai jama'a suka damu, sai ko kar wata dabba ta taɓa. Suka ce a duniya da ba wata dabba, wala zaki, wala karakanda, wala gwambaza, wala ɓauna, ba wata isa tunkara annan Musa, duka ɗaya zai mata kura, ya fi ƙarfin kowace irin dabba. To ya ɗauki wannan ya zuba musu. Da suka tafi suka gaya mahaifinsu ga wanda ya yi musu wannan aikin, ya kamata sai a kirawo shi in biya shi. Da suka zo suka gaya masa, sai ce to zai wuce gaba, su dinga ce masa dama za ka yi, hagu za ka yi, har aje, saboda kar ta ba'i ga ƙila jikinsu ya ci amanar mahaifinsu. Ana zuwa sai ɗaya ta ce ya abatista a jiru, baba ɗauke shi aiki, ya zama ɗan ƙodagonka zai maka aiki, inda khairu manista a jartar ƙauye la'amin. Mafi wanda za ka ɗauke shi aiki mai amana mai ƙarfi, to duk shi yana da wannan. To daman tana so ta ɗan jingina, in damar ta samu shi ke sai ce to na yadda zan aura maka ɗayan ‘ya'yana, ala an ta'jura ne samaniya hijaj, kai min hidima, kai min ƙodago na shekara 8, amma in ka cika 10 fa min indik, kai ka sa kanka. Sai ce to ya yadda. To shine ya aure ta. To malamai suka ce irin ta ake koyi, mace za ta yi aure sai ta san wa za ta aura.